Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Crypto News Hausa na yau. A yau ranar Alhamis ce, 5 ga watan Oktoba shekara 2023. Sunana Nura Abdullahi mai gabatar muku da shirin, inda yau ma ni ne zan ja akalan shirin. Kada mai kallo ya manta ya mana like, ya subscribing, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. Da farko yau za mu fara da labarin da gidan jaridar The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato fa wata nasara da miners na Bitcoin suka samu, wato yanzu miners na Bitcoin za su iya wato biyan kuɗin wutar lantarki wato da Shiba Inu da kuma Ripple da sauran wasu cryptocurrencies, ciki har da wato Ethereum, wadda wannan babban nasara ne, wadda za su biya ne ta hanyar wato FCF Pay Blockchain Services, wadda gashi nan wato Blockchain Payment Services, wadda ta hanyar za su iya biya, wadda wannan babban nasara ne. Sai kuma nan inda wato fa wani sabon wallet wato na Shiba Inu an gane cewa ya siya Shiba wato ƙwaya biliyan 18 a cikin wato kwanaki 14, wadda wannan babban nasara ne, wato a cikin sati 2 kenan. Sai kuma nan inda wato kamfanin Ripple wato fa ya samu license da wato izini na wato gudanar da wato digital payment ga wato kasuwanci a wato ƙasar Singapore, wadda ba tare da limit ba, wadda wannan babban nasara ne, wadda gashi nan suka bayyana a shafin su na Twitter. Sai kuma nan inda wato fa yanzu wallet na Ripple da suke holding na wato Ripple yanzu sun haura wato ƙwaya miliyan 4,800,000, wadda duk da yanayin wato wannan shari'ar da ake, wadda gashi nan daga 1 ga watan April na wato 2022 wato zuwa Oktoba na ɗaya, wato zuwa Oktoba na 2023 nan da muke ciki, wato fa kusan wallet addresses sai ƙaruwa suke yi, wadda wannan yake nuna irin karɓuwa da Ripple ya ke samu duk da wato irin wato shari'ar da suke yi. Sai kuma nan inda wato fa wata nasara da kamfanin Ripple ɗin ya samu, inda wato alƙali ya ƙi amincewa da buƙatar wannan hukumar ta SEC, wato Security and Exchange Commission ta America, na ɗaukaka ƙara a kan hukuncin da yanke na cewa Ripple ba security ba ne, wadda wannan kusan shi ma babban nasara ne, wadda sakamakon haka farashin Ripple ya motsa, kuma wato lauyan Ripple yake ta wato ba'a da maganganu ga ciyaman na wannan hukumar. Sai kuma nan inda wato wannan decentralized social media platform mai suna Friend.tech, wato fa an yi alerting na wato users na cryptocurrencies a kan wannan wato dandamalin, inda wato aka ankarar da su da cewa wato ana yin wato attacks na ta hanyar wato SIM swap, ta hanyar yin swapping na SIM, wadda wannan ya jawo asara mai yawa, wadda kusan aka yi asarar sama da Ethereum ƙwaya 100, wadda wannan aka ankarar da jama'a, aka sanar da mana inda wato gidan jaridar Crypto Potato inda suka kawo labarin cewa wato Will Protocol, wannan decentralized finance project ɗin, wato sun sanar da cewa za su dakatar da wato ba da lamuni na wato a kan platform nasu daga wato Disambar, wato 29 ga watan Disamba na wato 2023, wadda amma za su ci gaba da wato ba da cikakken support har zuwa dai ƙarshen shekarar, wadda daga nan kuma za su wato yi providing na wani support na withdrawals wato na wani lokaci. Sai kuma nan inda wato fa hukumar nan ta SEC, wato Security and Exchange Commission, ta buƙaci wato alƙali da ya ƙi amincewa da buƙatar wannan exchange ta Coinbase na korar wato ƙarar da hukumar ta SEC ta shigar a kan ita wannan exchange ɗin, inda kuma har yanzu wato dai SEC ta ƙara jaddada wato fa bayaninta na cewa akwai crypto asset da aka yi listing nasu a kan exchange ɗin waɗanda wato securities ne, wadda kusan wato a ƙarƙashin wani gwaji na Howey da suka yi, wadda dai wato hukumar ta SEC har yanzu dai wato fa ta ƙi ja baya a kan wato yaƙar harkan cryptocurrencies.
Wadda duk da abin da take wato ta wani ɓangare abu ne mai kyau, amma wato ta wani ɓangaren sukan wuce gona da iri, kamar yadda wasu sanatoci suke faɗa a ƙasar Amerika ɗin. Sai kuma nan inda wato wannan exchange ɗin ta Binance fa, katafariyar exchange ɗin nan, wato za ta dakatar da wato ba da ita ma wato services na wato lending, wato lamuni, wato services na ba da lamuni na wannan stable coins nata ɗin mai suna BUSD, wadda wato za su dakatar da duka wani services ma da yake da alaƙa da ita nan da wato shekara mai zuwa, kamar yadda muka taɓa ji wato a kwanakin baya. Sai kuma nan inda wato fa membobi na cryptocurrencies wato fa sun yi ca, inda suka kirayi wato Elon Musk, wato mamallakin Twitter kuma hamshakin mai kuɗin nan, da cewa ya cire wannan account ɗin da yake ikirarin cewa wato fa shine Satoshi Nakamoto, maƙirƙirin Bitcoins, wadda suke ganin wannan kawai wasa da hankali ne da kuma wato kawo wargi a cikin al'amura, inda suka buƙaci dai Elon Musk da ya cire wannan account ɗin a kan wato shafin X, wadda aka fi sani da Twitter. Sai kuma nan inda wato fa yanayin wato fa Bitcoins yanda yake motsawa, wani analyst ya yi nasa hasashen inda yake ganin cewa fa Bitcoins fa zai iya crashing zuwa dala 20,000, wadda a jiya ma ai mun ji mai hasashen wato dala 10,000, wadda haka dai kasuwar a haka take, wadda amma babu tabbacin wato kasancewar hakan. Sai kuma nan inda wato fa wannan wato base company, Abu Dhabi based company, wato sun yi launching na wani wato stable coins wadda aka yi backing nashi da dirham, wadda kuma yake wato aka yi ake linking nashi ko ake wato danganta shi da wato fiat currency na wato United Arab Emirates, wato na da ƙasar Dubai, wadda ake kwatanta wato ake danganta shi da fiat currency na wato haɗaɗɗiyar daular Larabawa nan, wato Dubai, inda wato yanzu har an yi listing nashi a kan wato wannan decentralized exchange guda biyu, wato Uniswap da kuma PancakeSwap. Sai kuma nan inda wato fa Binance sun bayyana wasu sabon altcoins wanda akwai yiwuwar su yi listing nasu, wadda ƙwaya huɗu muka je muka leƙa muka ga waɗannan wasu wato altcoins ne, wadda akwai Beta Finance, wato Beta kenan, sai kuma Bridge, wato Bond kenan, sai kuma wato Walton Chain, wato WTC, sai kuma NEM, wato XEM kenan. Sai wadda waɗannan su ne tokens ƙwaya huɗu wadda akwai yiwuwar su yi delisting nasu. Sai kuma nan inda wato fa farashin wannan coins ɗin na Polygon Matic ya motsa, ya ɗan ba da riba sakamakon irin yadda whales suka ɗan duƙufa suka kwakwashe shi. Sai kuma nan inda wato aka yi transfer na Dogecoin ƙwaya miliyan wato 300 zuwa wannan wato trading platform ɗin mai suna Robinhood, wadda kenan wannan platform ɗin kusan dama an san shi wato da tarin wato Dogecoin da yawa a kansa da kuma Shiba Inu, musamman ma Doge ɗin. To, a nan muka kawo ƙarshen shirin, na gode, a huta lafiya. Naku ne dai na yau da kullum, Nura Abdullahi. Mu huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin. Allah ya ba mu sa'a.